Sultana, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa sahabbansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Yarinya ce da ba za ta wuce shekara 13 ba, rakuɓe jikin katanga cikin duhun dare, sai rawar sanyi take karkarkar. Bata ankara ba ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya yake zubowa. Ai da sauri ta koma zauren gidan nasu ta samu guri ta ƙara rakuɓewa, duk da zauren yana zub da ruwa. Hakanan ta zauna tana matsar ƙwalla cikin tashin hankali. Ruwan sama ake tsugawa a garin kamar da bakin ƙwarya. Da ƙyar ta sulale ƙasa ta kwanta tana ci gaba da rawar ɗari. Haka barci ya ɗauke ta. Kiraye kirayen sallar asuba ta ji, a hankali ta gyara kwanciya saboda sai lokacin ta samu barci sosai. Bata gama gyara kwanciya ba ta ji ta tokare. An tokare ƙofa. Ko ba a faɗa mata ba ta san babba ne. Ai da sauri ta miƙe zaune tana soshi soshi tana ƙara kallon babban da ke tsaye a haske da totally. Don uwarki, kina ji ana kiran sallah ba za ki tashi ba? Wai ke wace irin dabba ce? Za ki tashi ko sai na Mamman gare ki a nan gurin, shegen yarinya kawai. Da sauri ta miƙe ta shige cikin gida tana ci gaba da soshi soshenta. Mama ta hango bakin rijiya tana jan ruwa. Ta ƙarasa da sauri ta riƙe gugan. Mama, kawo na ja miki. Dan murmushi mama ta yi. A asulta na bar shi. Ɗauko buta na zuba miki ki alwala. Ba musu ta ɗauko buta ta ƙaraso bakin rijiyar. Daidai nan Hafsatu ta fito daga ɗakin barcinsu tana sosa kai. Ɗagowar da za ta yi ta hango mama na zuba ma Sultana ruwa a buta. Lallai ma Sultana, don tsabar iskanci mama ce bai warki har tana jawo ruwa tana zuba miki a buta. Nan da nan jikinta ya soma rawa don ta san halin Hafsatu sare, yanzu ta kama ta ta yi mata dukan tsiya. Haba Hafsatu, menene da na zuba mata ruwa? Yanzu yanzu fa ta zo za ta amsa na hana ta. Saurin karasowa wajen Hafsatu ta yi, haba mama, ya kike irin wannan magana? Babba fa ya gaya mana duk aikin da za ta rinka yi a cikin gidan nan ita za ta yi. A gidan nan babu wanda zai aiki, ciki kuwa har da ma jan ruwan nan. Amma saboda iskanci ta ki sai ke za ki ja? Haɗe rai mama tai tana ci gaba da kallon Hafsatu. Ba na son iskanci, ki wuce ki je ki alwala. Zumburo baki tai ta juya ta kalli Sultana da ke tsaye kanta a ƙasa ta yi ƙofa ta bar wajen ba su dan taso ba. Mama ta maida dubanta ga Sultana, ga ruwa maza je kike alwala kamin babban ku ya dawo ko? Amsa ta yi ta shiga bayi ta kama ruwa ta fito ta yi alwalan. Daidai ita ma mama ta gama nata alwalan. Sultana, shigo ɗaki na ke sallah kafin babban ku ya dawo, maza ki hanzarta kin ji? Da sauri ta tashi ta sauya kayan jikinta zuwa wata kodaddiyar atamfa dogon riga. Hijabin mama ta sanya ta tada sallah. Tana cikin sallah ta ji sallaman babba. Hanjin cikinta ne ya kada, da ƙyar ta ƙarasa idar da sallah, ko addu'a bata tsaya yi ba ta fito daga ɗakin. Hango shi ta a bukkan tumakin shi yana zuba musu abinci. Dagowa da zai yi ya ga ta fito daga ɗakin shi tana ɗan raɓe-raɓe kamar me. Sultana, daga wani ɗaki na ga kin fito ne yanzu? Inda ta so mai can sai mama ta fito sanye da hijabi da alama ma sallah ta idan. Sallah na ce ta zo ta yi. Mugun kallo babbai bi mama da shi. Sau nawa Saratu zan faɗa miki ki fita haka yarinyar nan, amma kin kiya. Sakin baki mama ta yi da mamaki tana ci gaba da kallon babba. Haba malam, sai ka ce ba kai ka haife ta ba? Ba ka tsoron haƙƙi? Yarinyar nan fa amana ce fa a wurinka. Me yasa kake ha? Dalla rufa mutane baki. Mai da duban shi yayi ga Sultana da ke tsaye har a lokacin kanta ƙasa da alama ma kuka take. Ke kuma tsayuwa kika yi kina ƙare min kallo ko? Ba za ki je ki yi aikin da ya kamata ba ko? Da sauri ta bar wajen ta nufi cikin ɗakin su. Kwanukan datti ta soma fitowa da su tana kaiwa bakin rijiya tana ajiyewa, ta je wannan ɗakin ta ɗauka, ta je inda aka fitar mata wajen mata ɗauka. Haka ta bi ta har haɗa kwanukan cikin gidan ko ina ta bi ta haɗa lungu da saƙo. Lokacin ta ƙara share hawayen da ke gangaro mata a fuska. Shin anya kuwa babban mahaifin Sultana ne? To ku biyo ni don jin wannan labari wanda ya samu rubutu daga Ummi Abdul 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 Abdul, wato mai suna Sultana, labarin kenan. To ma saurare, barkan mu da wannan lokaci kuma barkan mu da sake saduwa a cikin wannan labari mai suna Sultana. Da farko dai zan yi amfani da wannan dama wurin isar muku da saƙonni guda uku reras. Na farko zan jajanta ma al'umman mu na duniya baki ɗaya da kuma 'yan uwanmu Hausawa 'yan arewa da suke wasu sassa na duniya da wannan ciwo da ya zo ya shigo duniya.
Anya kuwa kin san cewa ciwon nan ya shafe ki? Ko a ce babu shi a cikin ahalinki? To akwai shi a cikin danginki, ƴan uwanki, ƴan ƙasanki. Ko bai kama su ba, in ya kama waɗanda suke a ƙarƙashin su, ya kama su. Ko kin san cewa daga lokacin da annoba ta shigo gari tana shafan kowa? A garin ku an taɓa rufe kasuwa? A garin ku an taɓa hana fita ko da na rana ɗaya? Dan Allah, idan aka hana fita na rana ɗaya, kike ji? Wanda baki saba ganin shi ba, wataƙila tun da aka haife ki bai taɓa zama a gida ba. Mahaifinki, yayanki, ƙaninki, wani naki, mijinki. Tun da kika zo gidan shi baki taɓa ganin yayi kwana ɗaya bai fita ko ina ba. To sai wannan abun ya faru da shi. Ya kike ji? Da kika kalle shi baki ji abun bambara kwai ba? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa na faɗin duniya baki ɗaya. Zan so a tashi a tsaya da addu'a akan wani sako wanda aka bani na isar muku daga Saudiya. Hausawanmu da suke a Saudiya, tabbas ba ma Saudiya ba, Hausawanmu da suke a faɗin duniya suna cikin wani yanayi, don in ma ba dukansu ba wasunsu na hantara da wannan abun ya faru. Kowace harka da kika sani ake a yankin duniya, majority sun tsaya. An kulle manya-manyan kasuwanni, hanyoyin da ake bi a samu biyar goma an kukulle. Sannan mutane suna tsoron mutane, kuma wata tana ƙarƙashin wasu, tana musu aiki ko tana musu wani abu. Wasu ma suna sallamanta ba tare ma da sun bata haƙƙinta ba, inda za ta dosa kuma zai zamanto mata jan aikin. Ko kun san cewa akwai wuraren da an hana shiga, an hana fita? Kun san akwai wanda take da buƙata lokacin tana gab da za ta fita, bata sanya za ta fita ba? Akwai wanda kuma da yawa dai, wannan wanda kun sani ba sai na tsaya bata lokaci na gaya muku ba. To wannan annoba da kuke kallo ya faru, ba wai dan kana inda kai abun bai shafe ka ba hakan yana nufin bata shafe ka ba, a'a, ya shafe kowa. Tunda duk wani musulmi a duniya ya san cewa gabas yake kallo yayi sallah, kuma ƙaba yake kallo. To kuna da labarin cewa an kulle ta baki ɗaya, ba a ma yin ɗawafi, subhanallah. To wannan abun dai bai taɓa faruwa ba, amma gashi sillar wannan ciwo ya faru. Kun gani? To kun ga kenan ya shafi kowa da kowa. Ko ta wannan ɓangaren kawai aka dakata, ballantana a fara misali idan ɗan uwanka yana cikin damuwa, kai ma kana ciki. Sannan abin da ya faru yau baka san gobe ya za a yi bai ya kasance ba, shin zai zo gare ka ko ba zai zo ba? Dage tun kamun ma ya zo a kashe wannan wuta. To ba kowane ɓangare za a bi a kashe wannan wuta ba sai addu'a. Dan Allah dan Annabi mu tashi mu yi addu'a. Dalilin ma ka muku wannan labari mai suna Sultana saboda ba da wannan sako da aka bani na isar muku. Ba mutane da yawa suna fata, suna neman addu'ar ku, especially ma mutane suke a nan a Saudiya, wanda na sani watakila ke ma kina cikin wanda kike buƙata ki je umra a wannan shekarar. To gashi yanayi ya zo, ba sanya za a yi ba, amma muna fatan dai cikin yardan Ubangiji da tsarkin mulkin shi da buwayarsa ya amince wannan abun ya zamto tarihi tamkar ba a taɓa yi ba, tunda shi ke da ikon komai. Allah, muna tawassali da tsarkin mulkinka da hasken fiskan annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka tsere duk wani bawa da shiga wannan halin. Allah, ka kawar da wannan abun ya zamto tarihi tamkar yadda ka shuɗe Fir'auna a doron ƙasa. Allah, ka zamar da wannan abun tarihi kamar ba a taɓa yi ba. Allah, ka sauƙaƙa. Da Allah, duk inda kike, a gida kike, a kasuwa, a ko ina kike, a ko ina kake, ba iya mu ba, har ƴaƴanmu, ƙannenmu, yayyunmu, mu tunatar da su. Ku yi ƙoƙari ku tuttura ma duniya domin su ma su yi bakin ƙoƙarin su wurin yin addu'a ɗin. Na san dai kun san halin da ake ciki, don ko baki taɓa gani ba watakila kina ji ana faɗa. Wannan kenan. Kamun nan, a wannan labari mai suna Sultana ya samu ɗaukar nauyi daga Zainab, a Zinat, Zinatu Zi ko ke yar wuri. To littafinta ne, ina nufin ita ta kawo ta ce a karanta. Saboda haka mu je kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Lokaci lokaci takan share hawayen da ke gangaro mata a fuska, sai da ta wanke kwanukan ta sannan ta share tsakiyar gida tare da ɗaura abin kari. Bayan gidan ta wanke ta fito ta ɗau tsintsiya ta nufi ɗakin su Hafsatu. A kunyace ta same ta tana barci, gefen ta kuma Amina ce zaune kan sallaya tana karatun Alkur'ani. Dan rusunawa ta, "Ina kwana ya Amina?" Sai da ta kammala sannan ta juyo ta kalle ta da murmushi akan fuskanta. "Lafiya lau Amal, kin tashi lafiya?" Kanta na ƙasa ta amsa da lafiya lau.
Shiru ne ya biyo baya na wasu mintuna. Da ƙyar Amal ta buɗe baki ta ce, "Don Allah ya Amina, ki taya ni tashin yaya Hafsatu, ina so na yi shara." Ba tare ta ce komai ba ta shiga tashin Hafsatu. Da ƙyar ta tashi suka bata waje ta gyara musu ɗakin tsaf. Ba ta gama ayyukan ba sai wuraren ƙarfe 7:30 na safe. Babba ko sai masifa yake yi, ta ƙi ta gama abin karyawa, ga yaro na so ya je makaranta. Koko dama ta dafa musu a hankali, irin da dankalin Hausa ta haɗa ta dafa. Sai da ta zuba ma kowa ta kai mai, sannan ta ɗauna ta ta nufi zaure da shi. Hafsatu da Amina suka leƙo ɗakin su babba bayan sun gama karyawa. "Mama, babba, mun tafi." Da far'a yake kallon su tare da sa hannu cikin aljunsa. Kuɗi ya ciro ₦200 ya ce, "Gashi ku raba." Amsa suka yi tare da mai godiya suka wuce. Mama ta kalle shi fuskanta ba walwala. "Malam, idan na ce ina jin daɗin abin da kake yi, na yi ƙarya wallahi." Kallon ta yi da mamaki. "Me kuma na yi?" Shiru ta yi don ta san halin babba, yanzu ya zazzage ta da masifa da bala'i. "Ke nake sauraro, kin ce ba kya jin daɗin abin da nake, ki faɗa min meye ne." Ta yi maza ta kalle shi. "Haba malam, baka gudun surutun mutane? Ko da yake surutu ne ni nake shanta ba kai ba." Kallon ta yi da alamar mamaki. "Ki fito fili ki magana, kin kama kina wani kwane-kwane kina lauye-lauye." "Akan maganar su tana mana malam, yarinyar nan ba ta kai shekarun da za ta rinka waɗannan ayyukan ba, sannan kuma ka hana ta zuwa makaranta. Haba malam, sai ka ce ba kai ka haife ta ba." Dogon tsaki ya ja tare da miƙewa. "To ina ƙara gaya miki, ki fita akan harkan yarinyar nan, ba ruwanki, ba ruwanki, ehen na ce ki fita, ina ruwanki?" Ita ma miƙewa ta tana kallon shi da damuwa. "Haba malam, wani iri ba ruwana kuma? Yarinyar nan fa ƴarka ce, jininka ce, duk inda na zaga kallo na ake, ana nuna ni, ana zagina akan ni na cizguna ma yarinyar nan, kowa laifina yake gani." Gidan tsaki ya ja ya bar ɗakin a fusace. Tsakar gida yake ci uza Sultana shigowanta kenan cikin gidan tana tattara kwanukan da aka ci abinci. Da sauri ta bar wajen dan ƙaramin aikin shi ne ya sa hannu da keta bata mar komai ba. Kofa ya fita daga cikin ɗakin a fusace. Wane ne babba? Dan asalin jihar Kano ne a ƙauyen Ƙaraye, cikin cikakken sunan shi Malam Jamilu dan Malam. Mahaifin shi malami ne mai tara almajirai, shi kaɗai mahaifin shi ya haifa. Bayan rasuwar mahaifin shi ya ci gaba da kula da almajiran mahaifin shi ne, kasancewar shi ma yana da ilimi sosai, ya gaji gado mai tarin yawa wanda idan ana lissafin masu kuɗin ƙauyen nasu zai zo a sau na biyu ko na uku. A haka Allah ya haɗa shi da Rabi'atu, yarinyar wani buzu da suka zo cirani Najeriya. Shi da Rabi sun yi auren soyayya da ƙaunar juna. Sun shafe shekaru masu tarin yawa har Malam Jamilu ya sake aure, inda ya auri Saratu. Auren ta da shekara ɗaya ta haifo Amina. Bayan shekaru 2 ta ƙara haifo Hafsatu. Rabi'atu da Saratu sun yi zaman lafiya sosai wanda ba wanda ke jin kansu. Da duk tuku da kuwa ba gida ɗaya suke zaune ba. Hafsatu na da shekara 5 Rabi'atu ta samu ciki. Cikin ikon Allah ta haifi ‘yarta ranar suna, ita da kanta ta sa mata sunanta Sultana, wato sarauniya. San malam bai yi farin ciki da haihuwar nan ba. Tun a sannan Rabi'atu ta fara fuskantar wulakanci da cin mutunci gurin malam. Sultana na da shekara 12 mahaifiyarta Allah ya mata rasuwa ta sanadiyar ciwon zuciya wanda malam ya kula da ita har Allah ya ɗauki rayuwarta. Bayan rasuwar mahaifiyarta Allah ya dawo da ita gidan ɗaya, malam ya ɗauko ta ya dawo da ita gidan matar shi Saratu, inda ya hana sauran yaran kowanne aiki da sai Sultana. Mama wato Saratu na matuƙar tausaya ma halin da take a ciki ita yarinyar. Aminatu, malam ya cire ta a makaranta wanda dama ummanta ce ta saka ta, ya hana ta hulɗa da ƙawayenta. Gashi ƴan uwan mahaifiyarta ba a ƙasan suke ba, ballantana ma ta san a ina suke. Wannan shi ne takaitaccen tarihin. Kwanaki sun ja sosai, kullum Sultana fuskantar wahala wajen babbanta take, sai in baya gida takan ɗan ji daɗi wajen mama ko Aminatu. Zaune take tana tsince shinkafa, lokaci lokaci takan sa bayan hannunta tana share hawayen da ke gangaro mata. Babba ne ya fito daga ɗaki yana kallonta. Ba rashin lafiya ba, Allah ya sa mutuwa zaki sai kin yi aikin nan. Dan tsabar iskanci da rainin wayo, har ni zaki duba ki ce ba da lafiya? Amina ce ta fito daga bayi hannunta riƙe da buta. Babba, dan Allah kai haƙuri, na yadda ni zan mata aikin na yau. Kini kini yayi da ya bata, ban yarda ba, kuma ban lamunta ba. Kan na sake na ganki kin ɗau tsinki a cikin gidan nan. Amfanin ta kenan, ki bata ta yi. Bai ƙara cewa komai ba, yayi shigewarsa ɗakin. Hafsatu ce ta fito tana dariya mai sauti har da riƙe ciki.
Yaya Amina kenan. Menene na takura kanki kan wannan kucakan yarinya? Ni fa wallahi na tsane ta, shegiya sai kyau kamar aljana. Dogon tsaki Amina ta ja, bata ce komai ba, ta wuce ɗakin su. Binta da kallo Hafsatu ta yi, sannan ta maida dubanta ga Sultana. Yarinya, ko kukan jini zaki sai kin yi aikin nan. Ki ma gama ki zo ki wanke min uniform. Bata ce komai ba, ta ci gaba da tsintar shinkafa. Dafa dukan shinkafan ta yi ta dafa musu, sai da ta zuba ma kowa, sannan ta kankare kanzon ta juye a leda don ko kwanukan gidan babba don ko kwanukan gidan babba ya hana ta amfani da su. Ya ce duk lokacin da za ta ci abinci ta san abin da za ta zuba a ciki. Zaure ta nufa wanda a yanzu ta maida shi kamar ɗakinta. Muryan babba ta je na kiran sunanta. Da sauri ta saki ledan ƙwanzon ta nufi wajen shi tare da durƙusawa ƙasa. Kwano ya ajiye mata a gabanta cike da gyaɗa ɗanye. Maza ki wanke shi ki ɗaura a wuta dan yau za ki fara min talla. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi da mamaki. A ranta ta maimaita talla. Mama ta fito da sauri jin abin da ya ambata. Haba malam, wallahi ka ji tsoron Allah, bai kamata kana irin wannan ba. Duk arzikin da Allah ya maka ka ce kuma za ka rinka ɗaura ma ‘yarka talla. Bai ce komai ba, ya kalli Sultana. Za ki ɗauke ɗan ko sai na ɓaɓɓalla ki nan? Da sauri jiki na rawa ta ɗauke ɗan ta nufi bakin rijiya, hawaye na gangarowa idanta. Runsa ido ta jin kanta na sara mata. Da ƙyar ta wanke gyaɗan ta haɗa wuta ta ɗaura ta koma gefe tana dubawa. Jin zazzaɓi na neman rufe ta yasa ta miƙe da ƙyar ta shiga ɗakin su Amina, gabanta na faɗuwa. Da ko ta ci sa'a Hafsatu ba ta ɗakin. Dan Allah ya Amina, ki taimake ni da maganin ciwon kai. Kallanta Amina ta yi cike da tausayawa. Ki haƙuri Sultana, duk tsananin sauƙi na nan zuwa. Kin ji? Kai kawai ta gyaɗa ba tare da ta ce komai ba. Maganin Amina ta bata da ruwa ta sha, sannan ta mata godiya ta bar ɗakin. Sai da ta dafa gyaɗan ta juye sannan ta yi sallama ɗakin babba. Fitowa ya yawa, kin gama? Kai ta gyaɗa masa kanta a ƙasa. Maza ki juya a faranti ki ɗauka ki shiga gari. Kuma wallahi idan kika daɗe ni da ke ne. Sannan gwangwani ₦10 ne. To, kawai ta ce ta bar wajen. Gyaɗan ta ɗauka ta ɗau hijabinta da ya sha miya da ƙura ta sa kafanta, ko takalmi ma babu, ta bar gidan. Tafiya kawai take ba tare ta san inda za ta nufa ba, don talla bakon al'amari ne a wajenta. Ke suka yi da ƙanwarta Sadiya tana dawowa daga Islamiyya. Turusai da mamaki tana kallon Sultana. Yau kuma me ido na ke ganin min Sultana talla, cewar Sadiya. Dan murmushi kawai Sultana ta yi tana ƙoƙarin wucewa. Hijabin ta Sadiya ta ja, hakan yasa ta tsaya ba tare ta juyo ba. Gaban Sadiya ta je ta tsaya tana kallanta. Sultana, ni ce fa Sadiya, yau kuma hana ki magana da kowa akai? Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, dan Allah Sadiya ki haƙuri, ki bani hanya na wuce, wallahi an ce idan na daɗe sai an duke ni. Nan da nan idan ta yi ciko da kwalla. Jan hannunta Sadiya ta yi duka suka koma gefe. Ki haƙuri Sultana, ba na jin daɗin yadda nake ganin ki, ina son zuwa wajen ki amma ina tsoron kar babba ya min faɗa ko ya da ke ni. Kin san me? Kai Sultana ta girgiza alamar a'a. Kullum da daddare zan rinka kawo miki abinci a zaure ko in rinka turo Sani yana kawo miki. Murmushi Sultana ta yi wanda sai da dimple ɗinta masu ƙara mata kyau suka bayyana. Na gode Sadiya. Ita ma murmushin ta yi. A haka suka rabu cike da kewar juna. Rasa inda za ta nufa ta yi. Yanke shawara ta yi ta nufi bakin kasuwa da gyaɗar. Cikin ikon Allah nan da nan ko aka siya aka ta dawo gida. Babba ta miƙa ma kuɗin yana ta washe baki. Yauwa, haka ake so, gobe ma za ki sake dafawa. Mama na gefen shi sai kallon shi take cike da takaici da mamaki. Ko hutawa ba ta yi ba, ta ɗaura aikin da ya kamata ta yi na yamma. Ba ta gama ba sai aka fara kiraye-kirayen sallar isha'i. Alwala ta yi ta koma zaure ta yi sallanta tana zaune Hafsatu ta shigo gidan tana wani girgiza girgiza tana waƙa. Mama da ke tsakiyar gida ta kalle ta da alamar mamaki. Hafsatu, daga ina kike? Tun da aka yi sallar azahar kika fita gidan nan, sai yanzu kika ga daman dawa. Turo baki ta yi gaba tare da ɗan kwali ta kawo shi gaban goshin. Haba mama, ni shikenan bana da incin kaina, duk inda na je sai an yi ta tambaya na wai wai ina na tafi. Aminatu ta fito daga ɗakin su sanye da hijabi da alama ma sallah ta idan. Hafsatu, ashe baki da hankali? Yanzu maman kike ga ma irin wannan maganan? Bata ce komai ba, ta ɗau buta ta shige wanta bayi tana magana ƙasa ƙasa, kus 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 kus. Girgiza kai kawai mama ta yi ba tare ta ce komai ba. Wuraren ƙarfe 9 na safe lokacin babba ya shiga gida, Sadiya ta shigo zaure Ta shigo zauren ɗauke da kwanon abinci. Da fara'a Sultana ta tare ta, suna ta hira ƙasa ƙasa tana cin abinci. Sultana, kin daina zuwa makaranta? Sultana, kin daina zuwa makaranta? Ba Islamiya ba, ba boko ba, kullum sai malamai sun tambaye ni ke. Dan murmushin ta kace Sultana ta yi, babba ya hana ni zuwa makaranta. Ko da can dama Umma ce ke biya min. Hawaye ta share tana ci gaba da kallon Sadiya. Ban san mene ma babba ba, ni kadai a garin nan nake, ni kadai a gidan nan nake shan wuya, ban san ko mene ba. Kuka ne ya ci karfinta. Sadiya ta rungumo ta ƙirjinta ta shiga lallashinta. Ki haƙuri Sultana, ko kin manta karatun da Malam Dauda ya mana? Inna Allaha ma asabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Shiru Sultana ta tana ci gaba da kukan ta ƙasa ƙasa. Ki daina kuka, kin ji? Kin san menene? Kai Sultana ta girgiza alamar a'a. Gobe idan kika je gaida babba, ki ƙara mai magana akan maganar makarantar ki. Idan Allah ya ɗaura ki akan shi sai ya yarda. Kai kawai Sultan ta ɗaga ba ta yi ta ce komai ba, dan ta san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Miƙewa Sadiya ta yi, zan tafi gida, kin ga dare yayi, gobe ma zan dawo, kin ji? Kai Sultan ta ɗaga mata tana murmushi. Sauran abincin da ta rage ta juye a kwano ta miƙa ma kwano. Na gode Sadiya, ki gaida gogo ko? Za ta ji cewar Sadiya ta fita daga zauren cike da tausayin ƙawar tata. Washe gari ana sallan asuba ta hau aikin gida. Babba na dawowa ta ƙarasa kusa da shi ta gaida shi, bai amsa ba sai ma tsaki da ya bar wajen ya janye ya shiga ɗakin shi. Komawa ta ta ci gaba da aikinta kamar yadda ta saba. Da wuri ta gama ayyukanta yau, tana zaune bakin murhu don lokacin ana ɗan sanyi. Hafsatu ce ta fito daga ɗaki tana miƙa yadda kuka san wata wanda ta ce wani abu. Ke Sultana, maza ɗaura min ruwan wanka. To ta ce ta miƙe don ɗaurawa. Jin muryar Amina ta tana can, kar ki sake ki ɗaura wannan ruwan. Idan ba za ta ɗaura ba da kanta ba to ta bari. Da mamaki Hafsatu ta kalli Amina. Haba ya Amina, makaranta fa za ne, ki kalle ta ki ce wai ka ta ɗaura min kuma. Murmushin ta kai ce Amina ta yi, Hafsatu ki tausaya ma yarinyar nan mana. Duk aikin gidan nan fa ita take yi, ya kamata ki tausaya mata. Tsaki Hafsatu ta ja, to ni ina ruwana, ai ba ni na saka ta aikin ba, babba ne, don haka ni ba ruwana. Jin hayaniya a tsakiyar gida yasa babba ya fito. Lafiya? Me yake faruwa ne nake ta jin hayaniyan ku? Shiru Amina tai tana muzurai. Nan da na Hafsatu ta mai da bayani. Babba ya kalli Aminatu da mamaki. Lallai Amina, wuyanki ya isa yanka. Wato ni ne zan saka aiki, ke kina ƙoƙarin hanawa ko? Shiru Amina tai tana muzurai. Nan da na Hafsatu ta ji daɗi. Lallai Aminatu. To bari ki ji, baki isa ki canza min abin da ne niyya ba. Wallahi Amina ki fita daga idona. Ki fita daga idona na rufe, kina ji ko? Bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Sultana tun fitowar babba ta hau kicici na ɗaura ruwa. Yana waigawa ya ga ta ɗaura, ya yi kwafa ya koma ɗaki abin shi. Mama na jin ya shiga ɗakin shi ta fito tana kallon Aminatu. Aminatu, ki sa ido kamar yadda na sa. Allah ya ba da Allah ai ba azzalumin bayinsa ba ne. Kai Aminatu ta rage da bata ce komai ba dan tana jin ciwon abun da ake ma yar uwarta. Ke ba za ki makaranta ba ne? Cewar mama. Ai ni jiya muka zana jarabawar mu na ƙarshe. Dafe goshi mama ta tana murmushi. Oh, na manta. To Allah ya sa an gama makaranta a sa'a. Aminatu ta ce amin. Ta wuce ɗakin su cike da takaicin abun da babba yake yi ma kanwar tasa. Ruwa na yi ta sauke ta sirka mata ta kai mata banɗaki, sannan ta je ta sanar da ita. Tana fitowa ta tsaya bakin ƙofa ɗakin babba, gabanta na bugawa cike da tsoro. Daurewa ta yi ta sallama bakin ƙofar ɗakin. Fitowa babba yana kallon ta. Menene? Jimjim ta fara yi tana rawa. Ke nake saurare? Dukar da kai ta yi sannan ta ce, dan Allah babba, ina so na ci gaba da zuwa makaranta. Buɗe baki babba da mamaki yana kallon ta. Lalle na yadda ba kya da kunya Sultana. Ki kalli tsabar ido na ki ce makaranta kike so ki koma? Jin da daga muryan da babba ya sa mama da su Amina suka fito. Ƙara kallon ta rai a ɓace. Ki sani kin gama zuwa makaranta rayuwarki. Ke da makaranta har abada. Kin san wannan. Kuma ki ajiye a ranki. Kuka sosai Sultan ta hauyi. Za ki min shiru ko sai na ci uwarki a nan gurin? Nan da nan ta haɗe kukan sai hawaye da take fitarwa. Mama ta kalli babba ita ma ranta a ɓace. Wallahi malam, ka rinka jin tsoron Allah. Bai kamata masani kamar ka yana irin wannan ba. Ya za a yi ka hana ta zuwa makaranta kuma ga sa Hafsatu na zuwa? Saboda su ya dace su je makaranta ba ita ba, cewar babba. Eh, su ya dace, amma ita bai dace ba. Tsaki Hafsatu sai ta hau kwando Sosa ta hau ta ɗauki kwandon wanka ta shige wanta bayi abunta. Murmushin takaici kawai Aminatu ta yi, ita ma ta koma ɗaki. Yaro ne cikin almajiran babba ya shigo cikin gidan da sallama, sai da ya rusuna sannan ya ce, wai ana sallama da Hafsatu. Da mamaki mama ta kalli ɗan aikin. Da sassafen nan? Tsaki babba ya, ina ruwanki? Kai je ka ce tana zuwa. Hafsatu na ji ta fito da sauri ta dire bokitin a tsakiyar gida ta shige ɗaki. A garguje ta shirya, ko karyawa ba ta yi tsaya yi ba, ta yi ma mama sallama ta fice. Binta da kallo Sultan ta yi tare da girgiza kai don ta san ba wai ba zai wuce Ahmad ba, mayin matan nan, don shine zai zo ya same ta yanzu. Tsaye ta same shi a ƙofar gida sai ƙara kallon kayan jikin shi yake. Da fara'a ta ce ƙarasa inda ta ƙarasa inda yake ta ce, barka da zuwa habibina, ya kake? Dan murmushi yayi yana ci gaba da kallonta. Haba Hafsina, ni fa na lura ba sona kike ba kwata kwata, ni in ba ni na neme ki ba ke ba kya nema na. Wai gawa zaure ta suka yi ido huɗu da Sultana da ke zaune sai kallon shi take. Hararanta ta yi sanan ta juyo ta kalle shi. Mu bar nan dan gadon gulma da munafunci suna sauraron mu kaje. Bai ce komai ba, suka jera suna tafi suna hira har kusan makarantarsu. Kai ma ka san ina son ka habibi, ba ni da tamkar ka duk duniyar nan. Murmushi ya yi tare da shafa sumar kanshi da ke cike dam ba kyan gani. Ban ga alamar haka ba Hafsa. Da kina sauna da kin bi ni fatin da na gaya miki a jiya mun tafi. Amma kin ki, oi, fatin da na gaya miki ranar a birni kin ki. Marere ci fuska ce tana kallon shi kasa kasa. Ba laifina ba ne habibi, kai kanka ka san halin babba. Me zai hana ka turo gidanmu? Ai mun yi aure kaga shikenan zai kai ni birni mu rinka zuwa fatin tare ko? Gintse dariya yayi tare da gyaɗa kai. Kaji cewar Hafsatu tana dan marere cewa na ji Hafsa, but ina so ne na sauya ki, ki waye ki zama yar birni sosai, ki koma sa kaya irin na yan birni, ki fito daban cikin kayan ƙauyen nan. But kuɗi ne ya ciro ki cibus ya miƙa mata. Amma kar ki damu, kin ga waɗannan za su mana amfani. Kai ma ka san cewa rashin kuɗi ne ya mana cikas. Amma kar ki damu, da na je birni na dawo komai zai daidaita. Murmushin jin daɗi Hafsatu ta tana ci gaba da kallon shi. Har ga Allah tana matuƙar son Ahmad, musamman ma yadda ya fita daban cikin mazan ƙauyen. Gashi ɗan gayu mai zuwa birni, gashi kyakkyawa son kowa kin wanda ya rasa. Bel ɗin makaranta aka kaɗa, ta kalle shi tana yar murmushi. Habibi, mu haɗu an jima da magariba a dandali. Bata jira mai zai ce ba, ta shige makaranta da sauri. Murmushin cin nasara yayi a ran shi faɗi yake. Ke kina tunanin ni Ahmad auren ki zan yi? Bari dai na samu abin da nake so, dan abin da nake baki ma ba baki zan yi ba. Bari magarin nan zan yi baki ɗaya, bari ki ji. Yau ma kamar je babba da kan shi ya ɗiba ma ya ɗibo gyaɗa ya dafa ya fito ya ce ta tafi talla. Mutane sai kallon da suke da mamaki don ba su taɓa ganin 'ya'yan Malam Jamilu da talla ba. Bakin kasuwa ta je yau ma an mata ta yi rashin sa'a, bai fi gwangwani huɗu aka siya ba har gab da magariba. Ganin dare na neman yi yasa ta dawo gida cike da fargaban abin da babba zai mata. Bata same shi a gida ba, yana wajen almajiransa. A ƙofar ɗakinsa ta ajiye gyaɗa ta shiga aikin da ya kamata ta yi da yamma. Sai bayan sallar isha ya shigo gidan da sauri, gyaɗan da ta ajiye mai a ƙofar ɗaki ya kalla, ya yi ƙofa ya shige cikin ɗaki. Bai fi minti 10 ba ya fito da sauri ya shiga ɗakin mama. Saratu! Saratu! Mama da ta sallame sallah kenan ta kalle shi da mamaki. Lafiya malam kake kwala min kira haka? Kin shiga ɗaki na ne? Kin ɗauki kuɗi? Kallon shi ta yi da alamar mamaki. Ban gane kuɗi ba. Na taɓa ɗaukan kuɗinka? Ban faɗa ma ba? Bai ƙara cewa komai ba, ya fito daga ɗakin. Sultana ya soma kwala makira. Ta shigo tsakiyar gidan da sauri tare da rusunawa. Na an babba? Ido ya zazzaro yana kallon ta. Kuɗi na zaki bani da kika ɗauka. Mama ta kalla da sauri sannan ta maida dubanta ga babba da ke tsaye ya kafe ta da ido. Wallahi babba ban ɗau maka kuɗi ba. Aminatu da ke ɗaki ita da ƙanwarta Habiba ta fito da sauri. Babba lafiya? Kuɗi na ajiye a ɗaki fa, ko kin gani? Girgiza kai ta yi da sauri. A'a ban ga kuɗi ba. Ina Hafsatu? Cewar mama.
Dan jin Aminatu ta yi, sannan ta ce tun da aka yi magariba ta fito bata dawo ba. Ɗaki babba ya shiga, can sai gashi da dorina katuwa mai baki huɗu. Mama ta kalle shi, me za ka yi malam? Ke? Ai nan da nan jikin Sultana ya ɗaurawa, wallahi babba ban ɗau maka kuɗi ba, dan Allah kai haƙuri karka da ke ni. Daka mata tsawa yayi, ki fito min da kuɗi na. Oho, wato dan na ce ba zan saka ki a makaranta ba shine kika sata min kuɗi ko dan ki koma makaranta ko to? Kuka sosai Sultan take, wallahi babba ban ɗau maka kuɗi ba, dan Allah karka da ke ni. Haƙuri Aminatu ta sama ba babba, amma ko kallon ta bai yi ba. Bulalan da ke a hannun shi ya soma dukanta da shi ta ko'ina. Ihu Sultan take tana ihu tana ba shi haƙuri, ko kallon ta bai ba. Rike bulalan mama ta a fusace, haba haba malam, wannan wani irin rashin imani ne? Wani tabbaci kake da shi na cewa ita ta ɗau maka kuɗi? Huci sosai babba yake, saka min bulala, sakar min bulala Saratu. ‘'Ya'yana ba sa sata, sai dai wannan ‘'yar iskan yarinya. Ki sakar min bulala na ce miki. Ba zan sake ba. Malam ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wani tsawa ya sake tare da fisge bulalan daga hannun mama. Rusunawa Aminatu ce tana kuka tare da roƙon babba, amma ko kallonta bai ba, sai da ya duke ta rasar ran shi sannan ya ƙyale ta. Kuka sosai Sultana take, duk ko ina jikinta ya farfashe. Da ƙyar ta miƙe tsaye ya kalle ta a harsake, fice min daga gida, kan na ƙara ganin ki a gidan nan. Kuka sosai ta ƙara fashewa da shi tana ba shi haƙuri. Binta ya da bulalan ta falla a guje ta bar gidan, ta koma cikin rufe gida. Yana shiga ya gama mata fito sanye da hijabi, ya kalle ta da mamaki, ina zaki? Gaskiya malam ba zan ci gaba da zama a gidan nan kana azabtar da yarinyar nan ba, na gaji gaskiya ba zan iya ba. Ka faɗa ya daga tare da cewa idan har kika fita ƙofar gidan nan to ki sani a bakin aurenki. Aminatu da har a lokacin take tsugune a ƙasa tana kuka ta ɗago kai ta kalle shi da mamaki. To lallai fa masu saurare, kun fa ji badakalar da ake toyawa, labarin ba wani tsaye yake da shi ba. A nan za mu dakata sai mu haɗa littafi na biyu wanda tare suke. Kamun nan ku danna subscribe in ba ku danna subscribe a tashar Sadiq Namiji One Official ba, ko kuma Matar Aure TV. Zan so ku yi min sharing domin mu amfana baki ɗaya. Na gode da kasancewar ku tare da ni a kullum da koyaushe. Mu da masoyan mu gare ku.